أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar, a 3 ga 4 ga watan 2, watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1448, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 7, Julai kenan, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin fil Hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda littafi ne da keɓance musamman game da ladubba daban-daban na musulunci. A karatunmu da ya gabata mun tsaya a babi na 201. A yau za mu tashi karatunmu babi na 202 a hadisi mai lamba ta 429. A 429 a shafi na 131. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب سباب المسلم فسوق. حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرني يحيى بن زكريا بن أبي زائدة عن زكريا عن أبي إسحاق عن محمد بن سعد بن مالك عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق. نعم. Babi wannan babi wanda ke magana akan a zagin musulmi. Imam Bukhari ya ce babi wanda ke magana cewa sibabul muslim, zagin musulmi fasikanci ne. Zagin musulmi fasikanci ne. Me ake ce ma fasikanci? Fasikanci shine a fita daga abin nan da'a Allah maɗaukakin sarki. Duk wata kaba'ira fasikanci ce. Duk da cewa ya shahara, misali shan giya da zina su ne ake kira da fasikanci, amma duk wani abu da ake ce ma fasikanci, saboda alkhuruj min an ta'atillah, ita daga da'a Allah, shi ake ce fasikanci. To shi ma zagin abin nan musulmi fasikanci ne. Kamar da muka ji ƙa'ida ta yadda ake gane manya-manyan zunubai, kaba'ir, shine na awa mutum a ƙyace da wuta ko wata azaba mai raɗaɗi ko wani sakamako ko fushin Allah ko la'anar Allah. To wannan ko shi yana cikin waɗannan abubuwan wanda za mu gani a hankali insha Allah a cikin karatun da za mu wannan littafin da za mu karanta insha Allah, cikin hadisan da za mu karanta a nan gaba. Wannan hadisi Imamun Nasa'i ya fitar da shi a cikin littafin shi, haka Ibn Majah ya fitar da shi a abin nan a Kitabul Fitan, kuma hadisi ne ingantacce.
Hadisi ne ingantacce wannan kenan. To me yake cewa Imam Bukhari? Yake cewa Ibrahim ibn Musa ya ba mu labari. Shi kuma Ibrahim ibn Musa yake cewa Yahya ibn Zakariya ya ba mu labari. Yahya ibn Zakariya ana ce mashi Zakariya bin Abi Za'ida. To shi kuma Yahya ibn Zakariya bin Abi Za'ida daga Zakariya, shi kuma Zakariya ɗin nan an ce sunan shi, sunan baban shi shine Khalid ibn Maimun. Shi wannan Zakariya wanda bin Khalid ibn Maimun daga Abi Ishaq. Abu Ishaq ɗin nan daga Muhammad ibn Sa'ad ibn Malik. Shi kuma Muhammad ibn Sa'ad ibn Malik daga mahaifin shi shine Sa'ad ibn Malik kenan. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mishi sallallahu alaihi wasallam tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ni annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam ke cewa sibabul muslim fusuq, zagin musulmi fasikanci ne. Nan malamai suka ce a shi wannan sibab, kalmar sibab ta fi tsanani ma fiye da karan zagi, saboda ita sibab zagin mutum ne da abin da yake da shi da kuma abin da baya da shi. Kasan akwai zagi da mutum za a aibanta shi da abin da yake da shi, ko ba haka ba? Wani lokaci kuma za a iya aibanta shi da abin da ma baya da shi, a yi mashi ƙarya a zage shi. To shi sibab da abin da yake da shi ya wuce asab. Wasu kuma suka ce a'a, sibabun mufa'ala ne. Me ake ce ma mufa'ala? Shine wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi abin nan. Kun gane ko? Zage-zage kenan, shine mufa'ala. Kun ga wannan isti'mal ko ga Hausa akwai shi, zage-zage, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. To dukkan shi dai abin nan a fasikanci ne. Malamai suka ce, tashi zaune kai, malamai suka ce an samu wannan kalma ta sibab, ta sab, daga kalma wannan inda aka Allah inda najasa ke fitowa ta bayan gari, shi aka ce masab. Kun gane? Mafi kaskanci a jikin ɗan adam. To don haka aka yi amfani da ita a ga shi kuma mafi kaskancin lafazi da mutum zai amfani da shi. Za ga ko da zagi ne, za ga irin waɗannan abubuwan ake ɗauka a zagi mutum da su. Kun gane ko jama'a? Ko na ma'ana ko na sifa, kaza me kaza, kun gane? To don haka daga nan aka samu ainihin kalma ta zagi. Don haka kaga zagi zagi kenan baya da amfani, kuma ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Allah ya samu dace. To sai hadisi na gaba, a Imam Bukhari yake cewa حدثنا محمد بن سنان قال أخبرنا فليح بن سليمان قال حدثنا هلال بن علي عن أنس قال لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا لعانا ولا سبابا، كان يقول عند المعتبة ما لح ترب جبينه. Wannan hadisi na 430, wanda hadisi ne ko shi ingantacce, Imamul Bukhari ya fitar da shi a lamba ta 5684. Don haka kai kan hadisi ne ingantacce haka ne a cikin littafin shi ma Al'adab, wancan wanda ya fitar a cikin Bukhari. Kun gane jama'a ko? Me Imamul Bukhari yake cewa? Yake cewa Muhammad ibn Sinan ya ba mu labari. Shi kuma yake cewa Muhammad ibn Sinan yake cewa Fulayh ibn Sulaiman ya ba mu labari. Fulayh ibn Sulaiman yake cewa Hilal ibn Ali ya ba mu labari. Hilal ibn Ali daga Anas, khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai yin alfasha ba. Annabi baya alfasha.
Wala la'ana, annabi bai la'antar mutane, cewa ne Allah shi la'ance shi, ko da ko dabba ce. Kun gani, kamar da wani ya zo ya la'anci dabba kuma ya zo zai hauta, sai Sayyidina Umar ce, a sauka dai wani abin, kun gane, kutuna ka la'ance ta. Wala sabbaban, haka nan mai zage-zage. Kana yaqulu inda al-ma'taba, annabi sallallahu alaihi wasallam ko da akan yi wajen fushi ya fusata da abu, kun gane ko? Ehin, ƙarshen abin da annabi zai ce mala. Kun gane ko? Har yanzu Larabawan zamani suna cewa mala, me ke faruwa? Kun gane ko? What is happening? Kun gane ko? Kamar ka ce mala, malahu kenan. Taribat jaminu. Wannan kalma tana cikin proverb da Laraba ke amfani da shi. Kun sa akwai kalma wadda ake amfani da ita ga Larabci, amma ga haƙiƙani ba wai ma'anarta ake nihi ba. Haka nan ya tafi akan yaren masu shi. Da yawa akwai kalmomi waɗanda a lafazi, a literally, za ka ga cewa ba shi ne ma'anarsu ba da aka yi using ɗinsu. Yanzu kamar irin abubuwan da mutum kila in ya burge, kamar yanzu Hausar zamani, ai wani shege ne, ba ƙaramin shege ba ne. Kun gane? To wani lokaci kalmat ma ƙila shi a yaren su kamar yabo ne, kuma wannan mutum ba zai using ɗin shi ba a court of law ya ce wani ya ce min shege. Za a duba circumstances da abin nan da suka lead ya ce mashi haka nan. Kun gane ko? Kai ko da wajen fushi ya ce mashi shege, kun gane ko? Ba za a ɗauke ta akan wannan ma'ana ba. To wannan kamar da mala ya kawo nan, taribat jaminu, kamar a ce goshin mutum ya yi abin nan, ya yi ƙasa. Kun gane ko? Ko irin Allah wadaranka. Kun gane ko? To a ƙarshe abin da annabi zai iya faɗa mala. Kun gane ko? Kalma ta tsawatawa. Wannan mala yake cewa kalma ce ta tambaya, amma ba wai tambaya ake nuhi ba. Kun gane? Da kuma addu'a akan mutum, against mutum, amma kuma ba addu'a ba ce. Akwai misalai da yawa na Larabawan da suke magana. Wannan proverb ne kamar da na gaya muku, akwai su da yawa a cikin yare daban-daban. Kun gane jama'a ko? To wannan kuma shi ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yana fushi. Kun gane jama'a? Kamar da Sayyidatina Aisha ta ce in an ka taɓa hurmatullah, iyakokin Allah. Kuma shi fushi ba a hana fushi ba, kamar da Imamu Shafi'i ke cewa man istukdiba falam yaghdab fa huwa himar. Duk wanda aka taba domin a abin nan nashi ya fushi ya ki, wai shi bai fushi har abada, jaki ne. Akwai inda ake son ka buƙata, ake buƙatar ka yi fushi domin wannan fushin shi ke maganin a wannan lokaci, shi ke maganin wannan situation. Kun gane ko? Amma ko oho a jikinka, mun gane, a ci mutuncinka, a ci mutuncin wani a gabanka. Wani lokaci za a ci mutuncin wani, dole ka nuna fushi domin ya zama darasi. Amma ko a jikinka kai babu ruwanka, to ba shugaba ba ne. Ana son shugaba mai tsawata. Akwai lokacin da haƙiƙani a cikin ranka babu fushin, amma saboda wani abu da kake son kai achieving ko wata maslaha babba, sai ka nuna abin nan. Zaka ji an ce annabi ya yi fushi har abin nan nashi ya huskar shi ta canza. Kun gani ko? Saboda an taba wani ko an zagi wani ko an ci mutuncin wani. Kun gane ko? Ku duba wani da cikin sahabbai da ya zo ya ce ma ibn, ya ce ma, me yake da suna, ya ce ma Abu Zar, ya ce ma Bilal ibn Sauda dan baka. Annabi ya yi fushi ƙwarin gaske, ya ce kana aibanta shi da uwashi, ya tsananta mashi. Hankalin Abu Zar Algifari, zahidi mai tsoron Allah, mai gudun duniya, ya tashi. Ga wata ruwa ya ce wallahi shi sai kwammaci dama a ce ranar ne musulunta kahin sannan bai musulunta, saboda ya zan abin bai faru ba kafin wannan, saboda tashin hankali da ya gani.
Yanzu ba Abu Zarr Gifari ba, ya zama darasi ga shi dai har abada bai sake ba. Wanda ya kwanta ya aza goshin shi, a ya aza huskar shi a ƙasa, yake ce ma dun Allah Bilal ya zo ya taka abin da ya murza wannan ƙafa don ya nuna zuciyar shi da shi kan shi ya ji cewa shi ba kowa bane. Ya ji cewa in wani proud da pride yasa har ya iya dubin Bilal ya ce mashi, ya ce mai ɗan baka, wanda Bilal yana daraja cikin manyan sahabbai, wanda lokacin da Annabi ya rasu ya ban Madina ce bai iya zama Madina na dai lokacin da wani abu ya sa ya zo da ya kiran sallah, sai duk sahabbai gashi ana ta kuka, ana tuna Annabi. Kun gane ko jama'a ko? Ana tuna Annabi. Wanda daga cikin sahabbai, Sayyidina Usman ne ko me yake cewa, Abubakar sayyidina wa a'taqa sayyidina. Abubakar shugabanmu ne kuma ya 'yanta shugabanmu, cewa da Bilal. Ka gani? To don haka Annabi yana fushi. Duk wanda kaga baya fushi, to lalle bai san ma abin da ake ce ma abin nan me yake da suna ba, abin nan na musulunci. Akwai hikima da take tattare da wannan. Sai dai shi kuma kada mutum ya zama ko da yaushe shi zafi gare shi. Kun gane ko? In an ciza a busa. Kamar da ba a son shi wanda yake gaba ɗaya sanyi, haka ba a son shi kuma wanda shi kuma gaba ɗaya wuta ne. Kun gane jama'a? A'a, ya zama sadda sadda. Kun gane ko? Wannan kenan. Sai mu je hadisi na gaba. Hadisi gaba na gaba har wa yau cikin babin sibabul muslim fusuqun ko? Na'am. Me Imam al-Bukhari yake cewa? Yace haddathana Sulaiman ibn Harb qala haddathana Shu'ba an Zubayd qala sami'tu Aba Wa'il an Abdullah عن النبي صلى الله عليه وسلم سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Wannan hadisi ko shi hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari shi ma fitar da shi a lamba ta 48. Hadisi ne kai kan gangariya, ba sai an gaya maka ba. Imam Bukhari ya rawaito cikin kitabu, a cikin littafin shi, ciki ma cikin Kitabul Adab. Haka ya kawo shi a cikin Kitabul Iman da Kitabul Fitan. Imam Muslim ya kawo shi cikin Kitabul Iman, Imam Tirmidhi ya kawo shi cikin Albir. An-Nasa'i shi ma ya rawaito wannan hadisi fil Muharaba, An-Nasa'i, Imam An-Nasa'i. Ibn Majah shi ma ya kawo shi a cikin Kitabus Sunna nashi. Ahmad, Imam Ahmad ya haida shi a cikin Musnad nashi, amma ba daga wannan sahabin ba, Abdullah abin nan Aba Wa'il an Abdullah, shi daga Abil Ahwas daga abin nan Abdullahi ibn Mas'udin. Kun gane mi wannan hadisi ke cewa? Annabi ke cewa sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Kamar da muka ambata, fasikanci shine fita daga da Ubangiji, tun daga giya, caca da duk wani kaba'ira fasikanci ne. Wa qitaluhu, ya kashe yaƙe shi, kufur, kafirci ne. Wani irin kafirci? A Abdullahi ibn Abbas, Allah shi kara mashi yarda, yake cewa akwai kufurin duna kufur, akwai kafirci wanda ba wancan kafircin ake nufi ba na alkhuruj anil milla, fita daga musulunci, sai dai kafirci na abin nan na butulce ma ni'imar Allah, ko kuma kafirci wanda bai kai na fita daga addini ba amma babban laifi ne. Kun gane? To alayati halin, duk abin da ya ja aka yi amfani da wannan kalma na wannan kafirci, to kasancewa ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin fasikanci ba ne. Don shi ne ka faɗa a nan cewa kaba'ira, ma'auni na gane kaba'ira shine a ce wannan duk wanda ya wannan aiki zai shiga wuta, ko za a yi mashi azaba kaza, ko kuma Allah ya fushi da shi, ko Allah ya la'ane shi, na ake gane kaba'ira. To wannan kaga ya nuna muna cewa lallai a abin nan me yake da suna, zage-zage ba abu, ba ɗabi'a ce ta me ba, ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Allah ya tsare mu.
Akwai wata ruwaya ta Imam Ahmad wadda muka ce Imam Ahmad ya kawo shi, yadda ya rawaito wannan ruwaya: sibabul muslimi akhahu, musulmi ya zagi dan uwan shi, fusuqun, kafirci ne, wa qitaluhu, fasikanci ne, wa qitaluhu, mutum ya yaƙe shi, ka ɗauki makami ka yaƙe shi, kufurin, kafirci ne. Wa hurmati malihi, alhormar dukiyar shi, darajar da dukiyar shi take da ita, ka hurmati dami, kamar alfarmar jinin shi ne, kamar zubar da jinin shi ne. Ka abin nan, ka yi destroying ɗin dukiyar shi, ko ka sace, ko ka yi duk wani abu na abin nan ga dukiyar shi. Don wani a ta dukiyar, ai idan ya samu sa'a, in yana buƙatar dukiya, haka shi mutum zai yi. Yanzu ba dukiya ke sa a yi kidnapping, a yi sata, a yi me, a yi me, a yi me. Kun gani? Dukiya tana da muhimmanci ƙwarar gaske, tana cikin abubuwa shidda da musulunci ya zo ya protecting ɗinsu: addini, mutuncin mutum, nasaba, dukiya. Mun gane ko? Dukiyar mutum, a tsatso na ɗan adam, jini. Kun gane ko? Tsare jinin mutane, kada a zubar da jini. Duka in ka karanta gaba ɗaya ka cokan addini, za ka gani ya zo a kan tsare wa'annan abubuwa guda uku, guda shida. Kun gane? Gaba ɗaya tun daga Bakara har rabbin nasu, kamar da suke cewa, za ka gani wannan, kada ku yi kaza, to za ka ga. To kuma suna da priority. Addini yake da first priority. Shi ka duk waɗannan abubuwan, sauran abubuwan guda biyar suna iya salwanta wajen tsare mi, wajen tsare addini. An yi jihadi domin tsare addini, wanda rayuwa ce za ta salwanta. Dukiya an salwantar da ita saboda mai tsare addini. Jahidu bi amwalikum wa anfusikum, saboda tsare addini. Mun gane ko? To daga nan kuma sai rayuwa ta ɗan adam ita ke biya. Bayan addini, to sai rayuwar ɗan adam, sai dukiya ta tafi domin rayuwa ta ɗan adam. In dai za a iya tsare abin nan, sai a zubar da abin nan, jirgin sama ya faɗi ta canya abin nan, amma dai 'yan mutane za su fito, sun fi duk wani jirgin sama. Sai to rayuwar ta fi muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa rayuwar mumini wallahi ta fi girma a wajen Allah fiye da ɗakin Ka'aba. Tsare shi. To haka rayuwa, addini ya zo tsare ta. Mun gane ko? Bayan wannan rayuwa sai mi? Sai abin da ya shafi mutunci. Abin da ya shafi mutunci na ɗan adam. Kayan mutunci akwai nasaba, kada a yi zina. In ko abin nan aka yi zinace-zinace, babu nasaba, ba wanda zai tashi, ba wani lineage ake ce mai komi wanda mutum zai abin nan. Don haka kada mutum ya je ya zina. Tsaya kowa san dangin shi, a san abin na tsari, protecting din rayuwa. Duk wani abu daga gani, kada a yi aure, a yi mi, a yi mi, duka a yi, mace ta yi idda, duka a yi protecting din wannan abin nan. Kun gane ko? To dukiya take zuwa ta biyar. Kada mutum ya saci dukiyar wani, kada ya kware shi, kada ya ci amanar shi. Kun gane? Shi kuma ya bada zakka domin dukiyar shi su samu protection a wajen albarka da wajen mutane. Don ko su mutane suka san suna samun zakka da abin da za su yi ƙoƙarin, in dukiyar nan ta lalace, next year ba mu da zakka cikinta. To duka wa'annan. To almuhim, ka gani, a alharmar dukiyar shi kamar alharmar jinin shi ne.
Ana yana tambaya.
Na'am.
Yawancin malamai ina ga suna maganar cewa musulunci shi bai damu da a nan gaban. Ce musulunci bai damu da ko shugaba ya hanya ko ya asibiti ko ya makaranta da sauransu.
A'a.
Idan an zo wannan bayani na kan ji wannan shi me yake nufi, a ina yake faɗawa shi wannan social amenities, sai su ce musu shi gwamnati.
Kamar To ila ba su karanta tarihin musulunci ba.
Na ga malaman suna cewa gwamna ba ruwan wani hanya da me da me da asibiti.
Saboda Wala to wala ila ba sani wannan social So a'a, sai dai in sani priority.
Musulunci. To ba
Sai sani priority, wa illa sai mu ce tun daga khalifofi, Sayyidina Abubakar, balle kai kan Sayyidina Umar, Major project da ya yi, akwai expansion na wurare, ka gane ko? Project ga sunan daban-daban na hanya, na social amenities ɗin da kake cewa, yin makaranta. A lokacin Sayyidina Umar aka samu cewa a zo a yi abin nan, me yake da suna, a ba da hutu. Wannan hutun da ka gana na Alhamis da Juma'a, ai daga lokacin Sayyidina Umar ya samu, saboda makaranta ta yara. Kun gane? To don haka wa'annan a kila dai suna nufin priority, amma duk wanda ya karanta tarihin addini tun a farko da major abin nan da Umar ya ɗoka, da yake duk shi rayuwar shi ta fi tsawo da su duka, zai ga lalle cewa duka wa'annan da expansion garuruwa. Sannan gashi nan mun karanta a cikin Ahkamu Sultaniya irin yadda abubuwa daban-daban, kashi daban-daban daban, yadda musulunci har ya zo ya ci gaba. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, addini ma bai yi da karaɗe Jaziratul Arab ba, wannan ƙasashen na Laraba, na Gulf countries. Sai bayan abin da an ka yi ta conquering, ana ta expansion na wurare, ana mi da sauransu, an ka shigo da wasu wa'anda su a can da sun yi nisa ƙwaran gaske, sun wuce al'ummar Larabawa, irin su ƙasar Farisa da ƙasar Rumawa. Baya-baya kuma wajen khalifofi na Bani Umayya da abin nan da aka yi, aka shigo da su ma Turkawa, su ma aka abin nan nasu. Ai lokacin da musulunci ya zo, duk wannan da kake ji civilization din is not all about the intellectual civilization. Har da yan ana magana general civilization, akwai civilization na ci gaba na ilimi generally, ba wai wannan kawai theoretically ba, har duk abin da shafi gine-gine da ci gaba. Kun gane ko jama'a ko? Eh, ba nan na ka samu magana ta ce wa misali game da abin da ya zama public interest, za a ba shi priority akan individual interest. Yanzu ana son a yi makabarta a nan, sai kuma babu abin nan, sai a tada ku saboda a baku wani wuri, ko kuma ana son a yi hanya nan ko kasuwa, a baku wani wuri saboda abin nan, ko kuma nan in ba a buɗe hanyar nan ba, ruwa za su halaka kowa, kuma ana ganin nan ya kamata ruwa ya wuce, a tada ku. Ka gani ko? To don haka kila dai suna nufin a me yake da suna, suna nufin abin ga ai akwai abin da kamar da kake gani ko a ƙa'ida doka ta ƙasa ake kira a exclusive list, concurrent list. Akwai abin da ba aiki ne na individual. Yan ka bar shi a hannun individual, ba za a samu abin gaba. Yan ka bar aiki a hannun individual, yanzu wani individual ne yake da ƙarfin ya ce hanya ya kamata a yi hanya nan, ba wanda zai tashi. Amma hukuma ita za ta ce a matsa nan, a matsa nan, ta rusa gidan mutane, a yanka hanya ko kun ki kun su, ko ba haka ba? A sai individual. Eh, sai dai, sorry, sai dai gwamnati. Eh, a ila dai suna nufin based on priority. In ana magana ta abin kamar da kaga mun jero ina abubuwa guda shida da musulunci ya zo abin, in ana ta magana kaza, to ko da kaza zai salwanta. To lokacin da mutane suke cikin wani matsanancin hali, ana maganan abin nan, misali na yunwa da kila rashin lafiya, abubuwan da zai za su salwantar da abin nan, kuma gwamnati tana little resources na abin nan, to kafin a je magana ta wanci gaba na ƙasa da mi da sauransu, a fara inganta rayuwar mutane. Saboda ina amfanin mutane sun mutu sun tagayyara, ga tituna nan fallo, amma ba abin nan nasu ba. To don haka kamar da ka ga wa'annan haka suke da priority ga addini. Kuma virtually ko a zamanance, in dai ba a zamanance da su addini shi yake da can abin nan baya-baya. Yanzu a zamani yanzu addini sai ma kayi kanikanci za ka iya bashi wata abin nan, sai ka ce a abin nan culture nan, cikin culture suke sashe na jama'a mutane, to yana can ƙasa. Amma a musulunci shine first priority. Kun gane? قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين عن عبد الله بن بريدة قال حدثنا يحيى بن يعمر أن أبا الأسود الديلي حدثه أنه سمع أبا ذر قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يرمي رجل رجلا بالفسوق ولا يرميه بالكفر إلا ارتدت عليه إن لم يكن صاحبه كذلك. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari rawaito, kuma hadisi ne gangare, hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya rawaito shi, ya fitar da shi a lamba ta 5698. Muna ji ko? Na'am. A cikin al'adab na sahih, an gane ko? Kuma ya fitar da shi kitabu manaqibu Quraish, abin nan daraja ta Qurayshawa, hadisan da suka zo a kai. Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabul Iman. Imam Ahmad shi ma ya fitar da shi a cikin Musnad nashi. Haka kai kan hadisi ne ingantacce. Me Imam Bukhari yake cewa? Haddasana Abu Ma'mar. Abu Ma'mar ya ba mu labari, shi kuma Abu Ma'mar yake cewa Abdulwaris ya ba mu labari daga Husaini, daga Husain, ana ce mai Husain ibn Zakwan al-Muallim, kuma malami ne ƙwarai na hadisi, thiqa ne. Ina ji ko? Ta shi kuma daga Abdullahi ibn Buraida, shi wannan Husain ibn Zakwan a ɗan uwan Suleiman, da shi da wannan Suleiman ibn Buraida duk tawaye ne su biyu, tau'aman ne. An gane? Kala yake cewa haddasana Yahya ibn Ya'mar ne. Ina ga rubutu ne na tafireta sai ta raba shi. Kun gane tafireta ko kwamfuta? Anna Abul Aswad Du'ali, Abul Aswad Du'ali, can ga naku addili ya ce ko? Abul Aswad Du'ali haddasahu annahu sami'a Aba Zarr, ya ji Abu Zar. Wasu na cewa Abul Aswad Du'ali kamar shine farkon wanda ya fara yin wasali ga rubutu na Larabci. Kun gane ko? Mahi yawan malamai sun tafi akan shine na farko wanda ya fara rubutu na ya sa mai wasali. Da haka na aka rubutu. Kuma su Laraba saboda sun saba, ko babu ɗigo haka ya a sa mata ɗigo biyu abin nan, da sun zo suna karanta, saboda by nature da abin nan nasu, ko da wata kalma ta yi kama da wata kalma, in suna karanta naturally ma'ana ita za ta ba su karanta. To bayan a ajim sun zo, ajamawa, kun gane, sun zo waɗanda ba su san wannan, ba su da wannan sajiya a cikin abin nan nasu, koyo ne suke. To akwai buƙatar a bambanta ma wane da yarhamu da tarhamu, saboda shi ba ajami ne, ba yaren shi ba ne. Komi sai an kwankwance, an samu wannan ya ce wannan ga bambancin ta da ta, ga bambancin ta da na. Kun gane? Sannan nan don ma za a yi. Amma shi wancan bakin shi ma bai ba shi karanta haka, don ga bakin shi babu wannan. Kun gane ko? Ehe, don haka ba Larabi. Amma lokacin da musulunci ya expansion, waɗanda ba Larabawa ba suka shigo cikin musulunci, to akwai buƙatar a yi dalla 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 dalla. Kun gane ko? To daga nan duka concept na dictionary ya shigo, saboda a bambance muku zare da abawa akan wannan kalma. Wannan kalma kana ga, amma in mutum yana da yaren shi bai buƙatar abin nan, duk waɗannan abubuwa ya san su. Aƙalla ma abin da Laraba ke yi shine cikin hikima ta kai yaro a ƙauye ya je ya tashi da jalat, kuzari da sani ya kamata, da kuma language ɗin shi shi ƙarfafa. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Yake cewa Abazar Gifari ya ba shi labari, ƙala ya ce sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, yana faɗa, la yarmi rajulan, wani mutum ba zai abin nan jefi wani mutum ba, la yarmi rajulun rajulan, Ba wani mutum da zai jefi wani mutum bil fusuqi, da fasikanci, wala yarmihi bil kufr, ko kuma ya jefe shi da kafirci, illar taddat alaihi, face wannan kalma ɗin ta fasikanci ko ta kafirci ta dawo gare shi. Shine kake jin sa suna cewa kalmar kafirci ba ta haɗuwa ƙasa banza. To ga hadisin, sharaɗi in lam yakun sahibuhu kazalik, in wanda ya jefa da kafircin nan ko da fasikanci ba fasiki ba ne. Amma ko da fasiki ne ko abin nan ko kafirin, ba wai a ce ko ka kira shi da kalma ta ayyarawa ba. Kun gane ko? In don tozarta da musguna, to akwai laifi, iyaka dai ba za ta dawo ga mutum ba. Kun gane ko jama'a ko? Wannan hadisi kamar da muka ambata hadisi ne ingantacce. To don haka kaga ashe kalma ya kamata a tantance, ba haka kawai ake jejefe ne kalma ta kafirci. Kafin kalmar kafirci ya tabbata akan mutum, akwai wasu abubuwa da ake ce ma akwai mawane. Sai idan tafatil mawane, abubuwan duk da wani uzuri da ake da abin nan ake gindayawa na kafin wannan kalmar ta hau mutum. Ba wai duk wanda ya aikin kafirci ba kafiri ne, kamar ba duk wanda ya sata ba ɓarawo ne. Kun gane? Ehen, ko ƙarya, ba duk wanda ya ƙarya ba maƙaryaci ne. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa? Mutum baya gushewa yana ƙarya, yana ta kirda da ƙarya har a rubuta shi wajen Allah maƙaryaci. Ashe kenan Joseph Miya wani abin nan baya tabbatar da abin nan. Kun gane ko? Dan mutum ya karanta Alƙur'ani so ɗaya ya abin nan, ba a ce mai ƙari. Ya ba da sallah abin nan, ba a ce mai shine limami na. Kun gane? Kai ka abin nan sajiya yau da gobe shi ke mai da mutum perfect har ya zama ƙwararre a wannan abu, har a kira shi da sunan kaza. Kun gane ko? Ai wani manomi ne. Kun gane ko? Ehen, lalle ya yi shekara shekaru yana noma. Amma dan ka zo kawai just for fashion, kai an ara maka fili, ka zo ka gudu ka kasa, to ai ba a ce ma ba. Kun gane? To don haka kafirci ɗin nan sai an tabbatar da shurutun wa mawani, sharuɗan mutum ya shiga kafirci. An yi ma bayanin wannan abin kafirci ne wanda ke aikata shi bai tuba ba, kuma ciki yana da ilimi a kai. Ba koyaushe ake cewa wai jahilci is not considerable. A'a, akwai inda ake kula da jahilci. Idan mutum ya yi jahili ne kuma babu ganganci a ciki, aka tabbatar da jahilci ne, to ba za a yi mashi hukuncin wanda ganganci ne ya sani ba bin nan ba. Yanzu misali, wanda ya yi fitsari a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kawai Balarabe, jahilci ne, bai sani ba. Amma mai Annabi ya kira shi, ce mai wannan masallaci an yi shi don sallah da kaza da kaza, an ka abin nan. Kaga a daga nan ya gano what masallaci is meant for. To amma yanzu da a ce wanda yake sallah a masallacin ne ya zo ya wannan, to kaga wannan ba za a yi ɗaukan mashi uzuri ba, an san ganganci ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ba wai haka kawai ake abin nan cewa idan mutum ya yi aikin kafirci a ce mai kafiri. Kun gane ko? Ko ya yi aikin abin nan a ce mashi fasiki. To sai duka waɗannan sharuɗan sun tabbata, an fahimtar da shi, an abin da ya dage a kai, kuma an tabbatar da ilimi ya tabbata gare shi. Kun gane ko jama'a ko? To sannan za a iya jefa mashi, za a tabbatar mashi wannan kalma. Sannan duk da aka faɗi abin nan, ba a jefa kalma alal a'yan, sai dai akan aiki, a ce wani specifically. Sai duk waɗannan sun abin nan, sai dai wannan aiki aikin kafirci ne. Kamar da kasan kafiri ma yana aikin musulunci, ko ba haka ba? To yanzu duk wanda ya sallah musulmi ne? Duk wanda ya azumi musulmi ne? Amma akwai sharuɗan da suke tabbatar da sallan nan da mutum ya yi abin shi ne sharuɗa ya zama shuruɗu qabulil amal ya tabbatar da su, shine al-iman, al-mutaba'a, kun gane, koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da imani.
Da ikhlasi. Waɗannan uku sai sun tabbata sannan ya ce eh, wannan sallar kai musulunci ne, wannan abin da kai. Kun gane? To ashe kenan duka kamar da imani shi ma ba ko da yaushe in mutum ya aikin imani ake tabbatar mashi imani ba. Shi ma kafirci ba ko yaushe wanda ya aikin kafirci ake abin nan tabbatar mashi kafirci ba. Mun gane ko jama'a ko? Ta. To kun gani ba wanda zai abin nan face wannan kalma ta taso gare shi. Ahmad, kuna ji ko? حدثنا عمر قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا عدي بن ثابت قال سمعت سليمان بن صرد رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: استب رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم فغضب أحدهما فاشتد غضبه حتى انفخ وجهه وتغير، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه الذي يجد. فانطلق إليه الرجل فأخبره بقول النبي صلى الله عليه وسلم وقال: تعوذ من الله من الشيطان الرجيم. وقال: أترى بي بأسا؟ أمجنون أنا؟ اذهب. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya da shi a lamba ta 5000 eh.
Kuma akwai wani hadisi da yake bi sanadin an Abi Zar kafin wannan ko?
An tsallake guda.
Okay.
Akwai sanadi.
Okay, eh, haka. To wa bis sanadi an Abi Zarrin sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: man idda'a li ghayri abihi wa huwa ya'lamu faqad kafar, wa man idda'a qauman laysa huwa minhum falyatabawwa maq'adahu minan nar, wa man da'a rajulan bil kufri aw qala aduwwullah wa laysa kadhalika illa harat alaihi. Wannan kamar wancan hadisi amma da ƙari, shine yake cewa wa bis sanad, irin wancan isnadin, waton the same, ba sai ya sake maimaita shi ba, amma abin da ya sa kawo shi saboda akwai ƙarin wasu abin nan kalmomi da babu a cikin wancan hadisi. Kun gane ko jama'a ko? Me yake cewa? Yace da irin wancan daga Abu Zarrin. Kun ga ko wancan daga Abu Zarrin ne, sai dai hadisin ya bambanta. Kaga wata rana zaka samu hadisin iri ɗaya amma sanadi ya bambanta. To wannan sanadi iri ɗaya amma hadisin ya bambanta, ya ƙaru fiye da wancan. Yace ya ji ma'aiki sallallahu alaihi yana cewa man idda'a li ghairi abihi, duk wanda yayi iddi'a'in claiming ɗin wani wanda baban shi ba baban shi ba ne. Kun gane ko? Wa huwa ya alamu, ya sani kuma ba baban shi ba ne, saboda kila baban shi yana talaka ko ba wani abu gaba ne, ya ƙoƙarin sai ya jingina kai ne da wani. Faqad kafara, ya kafirce ma ni'imar Allah, ko ya kafirce kamar da muka ambata a al-kufr duna kufr. Ga wata ma ruwaya ta Imam al-Bukhari, kafara billah, ya kafirce ma Allah, ya yi butulci, wato bai wa Allah godiya ba wannan mahaifin da ya bashi. Shi yana ganin ya kamata wannan da yake son ya jingina kan shi gare shi, shi ya kamata Allah ya sa yana dan wani. To don haka tunda Allah bai bashi ba, bari ya kama abin nan. Allah ya san. To wani iyayen nashi gaba ɗaya parents ɗin shi bai san su ba. Yanzu akwai wanda gidan marayu suka taso, ba su san kowa nasu ba, ba su san asalinsu ba. Hausawa ne ko Fulani ne ko Iyamurai ne, ba su sani ba. Kun gani? Ba su sani ba. Kamar wani da aka yi wani case a gidan marayu, irin wannan wanda ba a san asalin shi, an kawo shi, an tsince shi, an kai shi gidan marayu. Sai bayan ya zama wata tsiya, ya zama abin ƙwarai, sai wata ta zo wani claiming ɗan ta, wai ita ta haife shi. Ya face-face da ita. Shi wanda ya sani iyayen shi su ne waɗannan tsofaffin da suka rene shi a gidan marayu. Eh, su ne iyayen shi. Kun gani? Ba ke da ke jefar da shi a cikin juji ba. Ka gani? Allah ya tsare mu. To kaga shi wanda uba Allah ya abin nan, ko da talaka ne uban nashi, aƙalla dai ya samu uba, kuma ƙila da yanzu yana ɗan wani babba mai wani babba, da yanzu ya lalace. Amma cikin hikimar Allah sai ya ba shi uba wanda Yake rayuwa in low profile rayuwa, wanda shine sanadiyar shirya shi. Da yanzu inda dan wance yake, da yanzu wani hamshakin dan giya za a yi, ko ba haka ba? Amma Allah ji kanshi ya kawo shi inda da kyar ake samu, da kyar ake abin da balle a je a nemi kuɗin lalaci. Kun gane? To kaga ya kafirce ma ni'imar Allah da ya mashi. Ta na biyu yake cewa tare da sani, wa man idda'a qauman laysa huwa minhum, wanda yayi claiming din wasu mutane baya cikin su. Nan mutane yana ya ɗauka su large family, ya ce shi dan family kaza ne. Kun gane ko? Kuma ga hakikani ba dan family ne ba, ƙoƙarin dai ka sai ya cusa kanshi. Kun gane ko? Kuma malamai suka ce in expansion yana ɗaukar shi mutum ba ɗan kaza ba ne. Kun gane ko? Na ƙila wani profession, kamar irin wanda suke laƙewa yanzu, tunda sun ga misali ga harkar karatu ana ci, in mutum ya iya abin nan kawai haka haka su haɗa karatu. Da yawa akwai irin su wanda 'yan tintilaka karatu, ba karatu aka yi ba, amma an laƙe dole karatu ake. Kun gane ko? Ko dole wani shi ƙila abokin me ke suna injiniyoyi ne, kawai laƙe shi injiniya ne. To fal ya tabawwa a maq'adahu min nar, saboda wannan kiran ƙarya ne, ki nemi masaukin shi a wuta, saboda misleading ne. Za ka yi misleading ɗin mutane, abubuwa za su zamo babu tsari. Ba shi ya same mu a wannan ƙasar ba? Abubuwa mutane suna shiga abubuwan da ba nasu ba, ana samun abin gaba. Wa man da rajulan bil kufr, wanda ya kira wani da kafirci, aw qala, ko ya ce mai adu wallahi, ya ce mai maƙiyan Allah, kai ya kai maƙiyan Allah, walaysa kazalik, kuma shi ba maƙiyan Allah ba ne, illa harat alaihi, face wannan kalmar ta dawo gare shi. Har kenan ba da amfani san mutum ya san abubuwan da yake faɗan ma wani. Kada fushi ya sa mutum ya fitar da wasu maganganu waɗanda ba haka suke ba. To sai mu je wannan hadisin da muka karanta, mun karanta shi already. Kuma hadisi ne wanda Imam al-Bukhari shi ma ya fitar da shi cikin wancan Kitabul Adab na Sahihul Bukhari, kuma gashi ya kawo shi cikin wancan Kitabul Adab na separate din. Kun gane ko? Kuma ya kawo shi a cikin sifa inda yake sifatu Iblis. Imam Muslim da Abu Dawud sun kawo shi a cikin Kitabul Adab ko su. Imam Nasa'i ya kawo shi cikin Amalul Yawm wal Laila. Kun gane kai ka hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa haddasana Umar ibn haddasana Umar, Umar ya ba mu labari yake cewa daga abi, baban shi kenan, daga A'amash. Haddasana Adi ibn Thabit kala yake ce ya ji Sulaiman ibn Surad. Sulaiman Ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari.
Wani Umar ne malam?
Ba sai na Umar ai su haɗu ba ne, kare shi Imam Bukhari yana cikin tabi'ut tabi'in. To kun gane, shi wannan Sulaiman ibn Surad an ce sunan shi Yasar a can da yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza ma suna, sai Annabi ya canza shi zuwa ga Sulaiman. Dama kun san cikin hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana canza suna lokaci wanda ya yi kusan taliyin da sunan mutum, ko ga ma'auni na lafazi ko ga wata ko ma'ana. Kun gane ko? To yana Yasar sai mai da shi Suleiman, saboda kamar akwai wani alamu a cikin Yasar ɗin akwai yabo. Kun gane ko? Ka ce Yasar mawadaci, mai kuɗi. Kun gane ko? Ehen, to akwai wani nau'i na yabo, kuma Allah ya ce fala tuzaku anfusakum wa alam bi man ittaqa. Kun gane? To sai Annabi ya canza shi. To me yake faɗa? Shi Suleiman ibn Suradin yake cewa ya ji wani mutum daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane biyu sun yi zage-zage wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ɗayansu ya yi fushi, ya yi tsananin fushi, fashtar daga dabu, tsananin hushin shi ya tsananta, har in tafaka wajen huska shi ta cika Ta cika da jini. Sun Larabawa suka fushi suka za ta shiga da jini, sai huska ta yi jawur, wata gayyar huska shi ta canza. Nan Larabawa da kake gani da duk abin nan irin mutanen na Sahara suna da fushi kwarin gaske. Kun gane ko jama'a ko? Sai annabi faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inni la'alamu kalimatan, na san wata kalma, law qala la zahaba anhu allazi yajid. Wala da ya faɗi ta, duk abin da yake ji Allah zai tafiyar da shi na tsananin fushi. Da ka san tsananin fushi wani yana fitar da shi har cikin hayyacin shi, wani zai haɗe ya suma. Akwai wanda in yayi fushi suma yake. Kun gane ko? Ehen. Akwai wani wanda ya ce mamatar shi wai in ta yadda ta fusata shi har ya yi fushi, saboda wajen ya nuna ya san shi matsalar shi, ya yi fushi, irin fushin da yake yi ya suma, ta saku. To kaga wannan ganganci ne. Matan mutum, eh, ko ba haka ba?
Zai suma da su.
A ai za ta saku, za ka ce ma. Shi kenan ko wata rana abin ya faru, sai Allah ya jarabce shi kuma da mugun sonta. Wala yana gaya muku babu inda bai tafi bai shiga ba, zaure da wajen malamai na neman fatawa na ko da akwai lallagen. Kun gane ko? Kai har shi'a sai da yan nema mazhaba shi'a, sai ka ga shi har mazhaba kuma yana bala'in ƙiyayya da shi'a. Gashi Allah ya samu son ta ƙwarin gaske. To kun ga kamar da ya faɗa na cewa iyaka auren shi da ita ta saku gaba ɗaya, sai dai kuma haka aka yi. To haka kun ga muna magana ne akan fushi. Lalle mutum ya kamata ya zama yana da moderation ga abubuwan shi, ya zama yana da tsaka-tsakiya.
Ta saku gaba ɗaya ma?
Eh.
Saki uku kenan.
Eh, an ka ce iyaka auren ka.
Shi kenan.
Eh.
Yana nufin Kuma ta
Eh, yes. Eh, iyaka auren shi. Ai ba cewa ya sake ta saki ɗaya ba, iyaka auren shi.
Shi kenan.
Kun gane ku? Eh, kaga iyaka auren shi, inda ma cewa ya sake ta saki ɗaya.
Ko ya sake.
Eh, kun gane ko? To amma iyaka aure fa. To kaga mutane kuma wannan abin malam ba wai mutane ba, abin nan su Laraba har yanzu suna yi, har yanzu suna yi cewa alayya talaq, in ba kai kaza ba matar shi ta saku. Har yanzu, har gobe in kana magana da Balarabe normally zaka ji ya faɗi wannan, har ta zama al'ada ta wasu, wallahi alayya talaq, wai saki ya in bai yi ba kaza. Ba in mutum yana son dama matan mutum sai ya ce wallahi ban yi. Kun gane ko? Amma to nan da wannan sai wani ya je ya sami wannan mutumin, shi annabi dama ya tashi. Kun gane ko? Fantalaka ilaihi, sai wani mutum ya tafi ya same shi. Nan mutumin an ce Mu'azu ibn Jabal ne ya je samu wancan. Kuma wancan gagawa kamar da suka zo kamar yana cikin munafukai. Kun gane? Ehen, ana ganin shi ne ma annabi bai mashi magana ba, direct ya ƙyale shi. Kun gane? Fa akhbarahu, sai shi Mu'azu ya bashi labari. Kun ga inda Huzaifa ne bai ma zuwa abin nan, dan shi ya san munafiki ne haƙiƙa ne. Ko fa akhbarahu bi qawli, in ma munafiki ne kamar da wani wata riwaya ta zo. Fa akhbarahu bi qawli nabi, ya bashi labari da magana annabi, wa qala, ya ce ta'awwaz min Allah min ash-shaytanir rajim, ka nemi Allah tsari daga shaytan. Wato ita ce kalmar da annabi ya faɗa in mutum ya abin nan. Kun gane ko? Kaga ai ita neman tsari daga shaidan, kamar wa in ma yanzaganna min shaitan nazgun fasta'iz billah, ba haka Allah ya faɗa ba a can cikin suratul Araf? In wani abin nan fisga daga shaidan ta same ka, nemi tsari daga Allah daga shaidan, saboda shaidan ne ke iza ka abin nan. Kamar da ya zo a cikin wani hadisi cewa fushi wani garwashi ne da yake tafasa a cikin zuciyar mutum. To shi kuma wannan saboda tsananin fushi da kuma kamar da wasu ka ce munafiki ne, kala ya ce atarabi bas, kai kana ganin na matsala ne cikin fushi abin nan, me abin nan, kana ganin na da wata matsala, a majnunun ana, ni mahaukaci ne da zaka ce a nemi abin nan. Kun gane ko?
Izhab, ta ba ni wuri, yake gaya mashi. Kun ga yanzu saboda wannan tsananin fushi, ɗabi'a ta munafukai da yake ita ta kasa ma ya ɗauki nasiha. Mun gani ko mutum ya abi ga amai nasiha ga abin nan da zai yi, kuma a ce annabi haka ce wai kai mahaukaci ne. In mahaukaci kake, in ba mahaukaci ba, annabi ya sani. Dan yana farin cewa ya san kalma, amma annabi ya ƙyale shi saboda ya san ko waye. Kun gane ko jama'a ko? Allah ya sa mu dace. To kun ga dai abin da wannan hadisi cikin ko cikin abubuwan da yake karantar da mu cewa ba a mutum lalle ɗabi'a ta fushi ɗabi'a ce ta ɗan adam. To amma dai mutum ya yi ƙoƙari ya yi control ɗin kanshi, kada ya fitar da shi wani yanayi da ya zama uncontrollable, wanda bai iya ba mu iya saukar da shi. Kasa akwai mutane da haka in ya yi fushi ba wanda ya isa ya saukar da shi. Shine a cikin wani hadisi cewa akwai magana akan isnadin shi cewa cikin mutane kala huɗu ne. Akwai mai abin nan, mai jinkirin fushi, sannan mai saurin dawowa. To wannan shine mafi darajar mutane. Da wahala ya fushi, bai fushi da sauri, sannan da ya yi nan da na ya sauka. To shine a'ala, mafi daraja a cikin mutane. Kun ji na ɗaya? Saura nawa? Saura uku. Sai kuma shi kuma a mai saurin fushi amma kuma mai saurin dawa. Eh, a'a, na farko mai jinkiri, bai fushi da sauri, sannan kuma da an ba shi haƙuri zai dawo. Ƙarshe yake da wahala. Na biyu mun ka ce mai saurin fushi kuma mai saurin mai sauka. To shi wannan shi ma shi ke bin wannan da daraja. Sai na uku shi kuma wanda ya zama mai saurin fushi. Kun gane ko? Bai da saurin fushi, bai da saurin dawowa. Da wahala shi saurin fushi. Kun gane ko? Da wahala ya yi fushi, amma in ya yi fushi da wahala ya sauka. Kun gane ko? Wannan shine na uku. Sai na huɗu wanda shine worst. Ga bala'in saurin fushi, kuma in fushi bai dawo da sauri. Annabi ce kowane su da ɗabi'a bin to don kowane, wato kamar da kaga an ka zano su haka shine darajar su. Shi wannan na ƙarshe din shine mahi muni. Da an taɓa mutum kamar tsohon kwaɗo, ya yi fushi kuma ba shi dawa. To ba a son abin nan, kamar zan ana son mutum ya zama abin nan yana nuna fushi waje abin nan hukunci na Allah. To a shi wanga sai a yarda da shi.
Gane tsohon kwaɗo. Aka san tsohon kwaɗo yana.
Eh, a na to sai aka Hausa ake jiya tsohon kwaɗo. Don haka ya kamata lalle tun ya san wannan. Allah ya samu dace. Kamar da kasan na farko yana da wahala, shi ma na ƙarshe shi ma isriya. Na farko shi ma ba a cika samun su ba, da wahala ya fushi kuma da an bashi shi kenan. Wanda kila aka fi samu shine tsaka-tsakiya, wayannan guda biyu na tsakiya. Wayanda suke da wahala su ne na ɗaya da na huɗu, amma na biyu su ne aka fi samu cikin mutane. Ehen. Yana saurin fushi, yana saurin dawa, shine na biyu. Bai da saurin fushi amma bai da saurin dawa. Kun gane ku? To Allah ya samu dace. To sai mu je gaba. حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان عن يزيد بن أبي زياد عن عمرو بن سلمة عن عبد الله قال: ما من مسلمين إلا بينهما من الله عز وجل ستر، فإذا قال أحدهما لصاحبه كلمة هجر فقد خرق ستر الله، وإذا قال أحدهما للآخر أنت كافر فقد كفر أحدهما. Wannan hadisi hadisi ne da'if. Imam al-Mizzi ya fita da shi cikin Tahzib al-Kamal kai kan, amma dai Kalma ta ƙarshe ɗin shi, kamar da muka karanta a sauran hadisai can na baya da kuma wanda za mu karanta gaba, duka ta inganta. Kun gane ku? Amma dai a wannan siyaƙin wannan hadisin bai inganta. Min musulmai ni babu musulmi guda biyu illa bainahuma min Allah azza wa jalla sitir, face akwai sitira, kariya ta Ubangiji tsakaninsu da Allah yake protecting ɗinsu. Fa iza qala ahaduhuma li sahibi kalimati hujr, idan wani su ya ce ma wani wata kalma ta alfasha, faqad kharaqa sitrallah, ya yage wannan abin nan, wannan protection na Ubangiji, wannan kariya ta Ubangiji. Wa idza qala ahaduhuma lil akhar, idan waɗayansu ya ce ma wani kafir kafir, to kafara ahaduhuma, lalle ɗayansu ya kafirta, ko dai shi kafirin da aka ce kafiri, ko kuma ita kalma ta dawo. To kaga wannan fa idza wa idza qala ahaduhuma lil akhar anta kafir, kafara ahaduhuma, ita wannan ta inganta kamar da muka zo ga sauran hadisai. Wannan kenan. Malam Nasir, za mu ƙara ko mu zan? Ok, to iko Allah, to sai mu dakata a nan. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.